Labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, a labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Girgizar ƙasar nan mai ƙarfi wadda ta afka ma ƙasar Morocco, inda ba kasafai take faruwa ba, ta tilasta mutane gudu zuwa kan tituna, ta kuma rurrusa gidaje a ƙauyukan da ke wajejen tsaunuka da daɗaɗɗun biranen da ba a gina su ta yadda za su iya jure ma jijjiga irin ta ba. Ta yi sanadin mutuwar mutane sama da 2,000 zuwa yanzu. Ana kuma ganin adadin mace-macen zai karu yayin da masu ayyukan ceto ke ƙoƙarin isa wuraren da abin ya furtsawa da su a can lungu. Girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.8 a ma'aunin jijjiga ita ce mafi tsanani da ta taɓa faruwa a ƙasar cikin tsawon shekaru 120, wadda da daren ranar Juma'a ta sa mutane gudu daga gidajensu. Masifar ta ritsa da dukkan garuruwan da ke wajejen dogayen tsaunukan nan ko Al-Atlas Al-Kabir. Uwaye da ubanni na ta kuka yayin da 'yan sanda saye da hulunan kwano ke ta kwasar gawarwaki. Jiya Asabar, ma'aikatar tsaron ƙasar Romania ta ce an samu baraguzan wani jirgi mara matuki a cikin ƙasar, irin wanda Rasha ke amfani da shi, wanda hakan ke nuna cewa an yi kutse ma yankin sararin samanta. Sake gano tarkacen jirgin sama mara matuki da hukumomin Romania suka yi a yankin ƙasar da ke daura da kan iyakar Ukraine na nuna alamar an yi wani kutsen da ba za a lamunta da shi ba ga ƙasar Romania, wacce mamba ce ta ƙungiyar kawancen NATO, a cewar shugaban Romania Klaus Iohannis a wani jawabi. Iohannis ya ce ya yi bayani ma sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg, wanda shine karo na biyu da jirgi mara matuki ya rikito a ƙasar ta Romania a wannan satin. Kuma wai shi Stoltenberg ya jaddada goyon bayan ƙungiyar NATO ga ƙasar ta Romania. A halin da ake ciki kuma, jiya Asabar shugaban hukumar leƙen asirin Ukraine Kyrylo Budanov ya ce za a ci gaba da kai farmaki ga sojojin Rasha cikin watannin da ke tafe, ko da yaya yanayi ya kasance a waɗannan lokutan da ake ganin yaƙi zai daɗa zama da wahala. Za a ci gaba da gumurzu ko ta halin ƙaƙa, cikin sanyi, cikin taɓo ko kuma wuri mai cabal-cabal. Yaƙi ya fi kasancewa da wuya, amma za a ci gaba da gwabzawa, za a ci gaba da mayar da martani, a cewar Budanov. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi shelar cimma yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta yin hanyoyin dogo da tasoshin jiragen ruwa don haɗa Gabas ta Tsakiya da kudancin Asiya jiya Asabar a bayan fagen taron ƙasashen G20 a birnin New Delhi na ƙasar India. Wannan yarjejeniyar na zuwa ne a wani muhimmin lokaci wanda shugaban Amurka Joe Biden ke ƙoƙarin samar da wani zaɓi a maimakon gawurtaccen shirin nan na China na gina manyan hanyoyin zirga-zirga a faɗin duniya, ta wajen gabatar da Amurka a matsayin madadin China kuma mai saka jari a ƙasashe masu tasowa a ƙungiyar ta G20. Biden ya ce a ta bakinsa gawurtacciyar yarjejeniya ce wadda za ta haɗa tasoshin jiragen ruwa na nahiyoyi biyu ta kuma sa Gabas ta Tsakiya da daɗa samun kwanciyar hankali da ci gaba da kuma haɗin kai. Wani hari da aka kai da jirgin sama a wani gari a ƙasar Somaliya ya yi sanadin rasa rayuka da dama, ciki har da na yara, a cewar mutanen wurin da kuma hukumomi, a yayin da kuma aka kashe wasu mayaka uku na ƙungiya mai alaƙa da Alka'ida. A wani bayani na ranar Juma'a, hukumar sojin Amurka ta ce kash an kashe fararen hula an kuma raunata wasunsu a inda sojojin Somaliya suka gudanar da wani aikin tsaro a ƙauyen Yallahelai ranar Laraba. Amurka ta ce ta yi jigilar fararen hulan da suka samu raunuka bayan da gwamnatin Somaliya ta buƙaci hakan. To amma fa sojojin Amurkar ba su kai wani harin jirgin sama ko kasance.
Barkanmu da saduwa a wannan shiri na Kasuwa Kai Miki Dole. Shirin namu na yau mun yi babban kamu ne. Sha'anin harkan kasuwancin ya sha bamban da wanda yake shi kasuwanci ne wanda yake ƙasa da ƙasa ake yi. Wuri ne wanda yake ake wato hada-hadar saida da kuma sayan duwatsu na alfarma. Zan so kamar yadda yake na zo wuraren su, shagunan su, Don saboda nan ne suke baje kayayyakin, mai so ya zo ya saya. To a nan dai zan fara tuntuɓan shi shugaban ƙungiyar masu sarrafa ma'adinai na jihar Bauchi. To ko za ka gabatar da kanka?
Salamu alaikum. Sunana Musa Santura Kifali, hukuman Fali. Ni ne shugaban 'yan ma'adini na jihar Bauchi ƙarƙashin ƙungiyar 'yan ma'adinai na ƙasa.
To shi wannan hidima, shin me yasa ka shiga wannan harka?
To alhamdulillahi, bayan bari na aikin banki shekaru 10 da suka wuce, kafin lokacin ina banki ina ganin muna mu'amala da Turawa da mutane da yawa masu harkar ma'adini. Sai sha'awa ya shiga raina na wannan harkan. Ina ɗan tattaɓa tun ina aikin banki, bayan bari na kuma sai na mai da aikin ya zamo sana'a na, saboda riba da amfanin da ke cikinsa.
Shin wannan harka ko kuma kasuwanci na ma'adinai, yaya ake gudanar da shi ne?
To lalle kamar da aka sani, ma'adinin na a ƙasa ake tono shi, kuma ya kasu kashi biyu: akwai dutsen alfarma, akwai dutsen kayan nauyi. Wannan kaya idan muka fito da shi mukan kai bayan santa, kamar kayan alfarma kenan. Shi kuma kayan nauyi a nan warehouse ɗinmu ake zuwa a bi mu a saya, ko kuma a je bakin rami.
To ka ce mana kayan alfarma da kayan nauyi da meye nema, ga abubuwa na ina gani kala-kala. Ko za ka mun bayani ka ce wannan dutse kaza shine ake kira kaza, wannan dutse kaza shine ake kira kaza? Ga sunan dai ina kallon su.
To yanzu tun da duniya ta koma kan kuɗi, bari mu fara da kayan alfarma. Wannan dutse ake gani shi ake ce masa sapphire, wannan kuma ruby. Dukkansu suna dangin jauhara ne. Babu dutse mai daraja mai tsadansu, don ko lu'ulu'u bai kai shi daraja ba, ma'ana diamond bai kai ruby da sapphire daraja ba. Yanzu wannan da kake ganin sa, in ba don albarkacin ka ba za a fito ma da shi ba. Wannan da ke ganin sa ya kai miliyan 500.
Wannan dan
Wannan ta auren ka ba? Wannan ruby ne, ba don kai din ba ne ba za a fito ma da shi ka gan shi ba. Ruby mai kimanin girman gram 10 ya kai miliyan 500. Yanzu ma bature ake jira ya zo ya ɗauka ya tafi da shi. Kaga muna da kayan alfarma, daga ruby sai sapphire, duk ajinsu guda ne. Bayan sapphire sai diamond. Na san abin da zaka so ji kenan, abin da ka fi sani kenan, diamond, diamond, diamond.
Da gold.
Da gold. Gold shine zinare. To daga diamond sai zinare, daga zinare sai tourmaline, sai aquamarine, sai topaz, sai kuma sauransu kamar su amethyst, kamar su quartz, gidan kowa da akwai.
To ko za ka yi mana ƙarin haske akan wasu cinikayyan da kuka yi na wayannan ma'adinai?
Wato cinikayyan suna da yawa, amma wanda zan iya tunawa shine na wani dutse sapphire da bai wuce gram 20 ba in ya kai, da wani abokina ya yi cinikinsa. Ƙarshe dai ya bar ƙasan nan a naira miliyan 50. A lokaci guda kuma a Amerika wannan dutsen dala miliyan aka sai da shi.
Wato an kai Amerika ne?
An kai Amerika aka kai. Saboda ka san yawanci manyan attajirai da sarakuna su suke tu'ammali da shi. Sai kuma na biyu, harkan farar ƙasa kaolin. Ina zaune, wani mutum ban taɓa saninsa ba, Ibo ne daga ƙasan, daga Port Harcourt. Yake ce ya ga sunana ne a system, wani tura masa cewa ina harkan kaolin. Na ce tabbas haka ake yake. Ya ce to in tura masa da sample na wannan kaolin din. Na tura masa da sample, bai taba gani na ba, ban taba ganin sa ba. Kan ka ce kobo sai gashi ya turo min miliyoyin naira. Haka ne ta tura ma dan talikin nan kaolin, kaolin, kaolin.
Shi kaolin ɗin nan da me da me ake amfani da shi?
E, kaolin ana harkoki da dama da shi. Masu harkan fenti suna amfani da shi, masu harkan taki suna amfani da shi, masu harkan ceramics, abin da ya shafi kamar su tiles da kayan karo, suna amfani da shi, masu harkan roba suna amfani da shi, masu harkan magunguna, pharmaceutical kenan, suna amfani da shi, masu harkan hoda suna amfani da shi, ga abubuwa dai birjik.
To shin yaya ne muna ganin Turawa suna zuwa nan suna sayan wannan abu? Kenan sun fi mu sanin daraja da muhimmancinsa ne?
Ai ba wai sun fi mu sani ba, mu ba ma san muhimmancinsa ba. Ai dutse da ce ma dutsen alfarma, alfarma ne ke ɗauke da shi ne sibi, daidai da taurarin ka, daidai da amfanin da wannan dutsen yake ma. A yanzu masu kuɗi ne suke saya. Kuma da a ce manyan mu za su gane, a ce an kafa kasuwan a nan Najeriya ko jihar Bauchi da duk waɗannan duwatsun muna da shi, sai ta zama kamar Dubai. A zo ana cin kasuwan a nan ma zai ɗaga darajan da alfarman da nasibin, duk zai ɗaga darajan Garin ta dawo kamar da ake ganin sauran wasu ƙasashe. A yanzu da zan wannan dutse da kake ganin ruby, da zan sa shi a yanan gizo in ce muna da ruby mai gram kaza, ina mai tabbatar ma sai ka ga Turawa akalla 100 sun biyo sawunsa, saboda ana nan ana ta cikiyansa. To Turawa sun fi mu daraja, sun sani, sun fi mu san amfaninsa.
Leƙa ɗaya shagon domin saboda shi ma mu ji daga bakinsa. Allah gafarta malam, ko za ka gabatar mun da kanka?
Salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Abubakar Inuwa Labaran Baradan Darazo.
Ta yaya ka samu kanka wannan hidima na hada-hadar kasuwancin ma'adinai?
To alhamdulillah, na shiga hidimin aikin ma'adanai akalla ba ƙasar ba da matsayin shekara 20 ina yin harkar ma'adanai. Kuma harkar ma'adanai harka ce ta yi. Ina aikin gwamnati, bayan na ajiye ni ma na zo na fada na kama ina yi. Amma shi gari guda ne. Na farko ni na fada ne a ɓangaren masu aiki na industrial mineral. Abinda ake kira kayan nau'in wanda ake sarrafe-sarrafe da su na kamfanonuwa.
Ya kasuwancin wannan ma'adinai yake?
To kasuwar ma'adanai kamar kowace kasuwa ne da ka sani, wadda za ka je ka shiga ka sai kaya kamar yadda kasuwa take haka wadda muka santa. Amma muhimmancin mu shine ba ma zuwa cikin kasuwa wadda muka sani irin na gwamnati mu je mu baza ajin mu, saboda ajin mu ya fi ƙarfin shago. Na farko shine mukan kama ofis ne, sai mu zanna, sai mu yi signboard ɗinmu, mu yi registration ɗinmu, mu yi register da gwamnati, mu kuma yi da ƙungiyar mu da gwamnatin tarayya, ministry da take naukin wannan kayan wadda aka dora mata haƙƙi. Mukan yi license ɗinmu a wurin da kuma na saya da na sayarwa duk ana yi.
Bari in je ta bakin wani ɗan kasuwan harkar ma'adinai ɗin, ko za ka gabatar da kanka?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Mamuda Ibrahim. Ni dai cikakken dan madani ne.
Haka.
Kuma ni dai a madani dai gado ne.
To.
Domin shi na tarar, shi kuma nake yi.
Haka ne.
Na dai yi makaranta, amma bayan da na gama makaranta ban ma nemi aikin gwamnati ba, na koma asalin sana'ar da na sani.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Adamawa ne.
Adama. Ka zo nan Bauchi kake harkar?
Lallai haka.
Haka ne. To yanzu ka samu shekara na?
Eh, to lallai dai ni dai ban kai shekara guda ba a Bauchi. Domin mu 'yan madani mutane ne wanda ba mu zama wuri guda.
Kai tono kake yi ko kuma a'a, akan kawo maka ne ka saya ka sayar?
Yawwa, lallai mu siya muke mu siyar.
Sai kuke ku gane ya alaman wuri mai ma'adinai yake?
Eh, to lallai ita kowane ma'adani tana da irin nata alama, domin kowane irin ma'adani yana da sample daga sama, irin alamar da yadda take, domin akwai wasu duwatsu da za ka samu wanda kowane ma'adani yake tafiya tare da shi. Daga sama in ka je ka gan wayannan duwatsun, ka san lallai kaza ne yake nan kasa, kuma in ka tona wannan abun shi za ka samu.
To da ƙarshe zan so chairman ya karkare mana wannan hira tamu na kasuwancin ma'adinai da kira kuma da mai yiwa ya jawo hankalin gwamnati akan abubuwan da ya kamata a yi don harkan tasu dai akwai fita a ciki.
To kira dai da zan yi shine kira ga dukkan 'yan ƙasa masu ƙarfi da marasa ƙarfi su zuba hannayen jarinsu a harkar nan na ma'adini, domin akwai samu a ciki. Eh, akwai asara matuƙa idan ka shiga da ka. Yayin da kake so ka zuba jarinka a wani harka, ka zo ka same mu ofishin mu na ƙungiyar 'yan ma'adini, za mu baka shawara kan abin da ya kamata ka yi. Tabbas ba za ka yi asara ba. Amma an mutum ya shiga da ka, abin ba daɗi. In mutum ya wasa sai ya yi nadamin ma zuwansa duniya. Lalle kira kuma da zan yi ga gwamnati shine lalle lalle gwamnati ya kamata ta mai da hankali akan wannan harka. Najeriya muna da arzikin da za mu ci da wata ƙasa ma ta harkar ma'adini, sai dai idan ba a kula da mu ba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take, kasuwa a ƙasar mu.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Reverend Yunana Ji Idris daga ECWA Church Kaga Dama, Bauchi DCC. Zaman lafiya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar nan adam. Domin idan babu zaman lafiya, to ibada ma ba ka samu zarafin yin sa ba. Abinci ma ba za ka ci ba. Za ka iya gudu ka bar mallakan ka saboda rashin zaman lafiya. To zaman lafiya babban abu ne, kamar yadda littafi mai tsarki a cikin littafin Ibraniyawa sura ta 12 aya ta 14 ta yi mana magana. Amma matsayin na mu Kirista cewa mu nemi zaman lafiya da kowa tare da zaman tsafta na rayuwa, wanda za a kauce ma kowane irin almubazaranci na rayuwa. Idan har ba mu zauna lafiya da juna ba, ba mu kuma zaman tsafta da juna yadda ya kamata ba, zai wuya mu ga darajar Ubangiji, zai wuya mu shiga mulkin Allah. So zaman lafiya yana da tushe a cikin littafi mai tsarki. Littafi mai tsarki, Yesu Almasihu ya ce mu yi zaman lafiya da kowa, har ma makiyanmu ma aya ta ce mu ba su abinci. Don ayan ta yi magana cewa idan makiyinka na jin yunwa, ka ciyar da shi, idan yana jin kishin ruwa, ka shayar da shi, in ma baya da sutura, ka ba shi sutura. Abin da littafi mai tsarki ya koya mana kenan. To zaman lafiya na baya samuwa, dole ne sai mun dawo mun rungumi maganar Allah. Kuma zaman lafiya din da mu Krista, mutum dai baya kawo zaman lafiya sai wancan yana bukatan zaman lafiya, wannan ma yana bukatan zaman lafiya, sannan za a yi zaman lafiya. Muna da addinai da yawa a Najeriya, musamman a Najeriya muna da addinin Musulunci da na Christianity. To addinin Christianity da Musulunci idan ba su nemi zaman lafiya da juna ba, ba zai yiwu ba. Domin mutum ɗaya baya neman zaman lafiya, ko da ka nemi zaman lafiya wancan ba zai nema ba, zai yiwu ba. To amma dole ne mu haɗa kai, su nemi zaman lafiya da mu, mu nemi zaman lafiya da su, kamar yadda littafi mai tsarki ya faɗa mana. Yesu Almasihu ya riga hore mu da mu zaman ƙauna da kowa, don har da muke ma aya ta ce mu zaman lafiya da su. So saboda haka littafi mai tsarki ya faɗakar da Kirista muhimmancin zaman lafiya. Ubangiji Allah, muna godiya saboda kai ka umurce mu da mu zaman lafiya da kowa, har da makiyanmu da abokan gabanmu. In ba tare da zaman lafiya ba, ba za mu ga darajar ka ba. Allah, mun roƙe ka a cikin sunan Yesu, ka taimake mu mu zauna lafiya da juna. Musamman Najeriya akwai kabilanci, akwai bambancin addini. Allah, na roƙe ka, bari ka taimaki Najeriya gaba ɗayanta, mu rungumi juna, mu zaman lafiya da juna. Na gode saboda ka ji mu, albarkacin Yesu mai ceton mu.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan tashin zuciya, wanda a lokuta da dama yakan zo da amai. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi. Ta likita, masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani kan tashin zuciya ko mutum ya ji kamar zai yi amai, wanda a wasu lokutan yakan zo da amai.
Tashin zuciya a turance ana kiran shi da nausea. Wannan nausea ɗin nan kuma babban alama ne na farko da yake aukuwa yayin da mutum zai yi amai. Wato tashin zuciyar nan shi yake fara zuwa yawanci ga wanda suke zuwa da amai. So kuma yana da matuƙar amfani saboda ga mutumin da in ya zo yin amai yake jin tashin zuciya, so kuma kenan zai samu ya yi shiri ko kuma za ta samu ta yi shiri. Yayin da mutum ko yana zaune ne, zai yi sauri ya je inda zai samu ya aman, ko kuma a'a in yana kwance ne zai tashi ya zauna, ko kuma a'a in yana wani abu ne zai iya dakatawa da wannan abun dan ya samu ya aman. So wannan nausea din yana da matuƙar amfani kuma yana matuƙar taimakawa yayin da mutum zai amai. So a turance muna kiran shi nausea, a hausance shine tashin zuciya.
To likita, shin me ke sa mutum ya ji tashin zuciya ko kuma yin amai?
Akwai abubuwa da yawa da suke sa wannan tashin zuciyan, wato shi nausea din. Amma sai dai kafin mu je ga bayanin su, yana da kyau a gane cewa tashin zuciya na nausea ba wai cuta ba ne, a'a, zai iya kasance alama ne ta wata cuta. Amma kuma kamar yadda aka sani, yawanci aka samu tashin zuciya, amai yakan zo ko kuma yakan biyo. Sai sa koma a cikin bayanai na topics mu ko darussan mu a likitance, ba a cika kawowa darasi na tashin zuciya zalla ba, yawanci sai an haɗa ta tare da amai. Daga cikin manyan abubuwan sun haɗa da haka, akwai wani abu shi motion sickness ko kuma Wato irin rashin lafiya da mutum yakan ji yayin da yake tafiya daga wani gari zuwa wani gari, ko kuma wani ƙauye zuwa wani ƙauye, ko kuma wani ƙasa zuwa wani ƙasa, kama daga jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, ko kuma mota. Mutum yakan samu irin wannan tashin zuciyar, sai ya ji kamar amai. Ba wai cuta ba ne na malaria ya jawo, a'a, motion sickness yana jawo haka. Na biyu, akan same shi a matsayin alama na farko farko ga mace mai ciki.